Brothers and sisters, ku zo yau ga wani sabon application na zo maku da shi wanda yake ba da garaɓasa mai matuƙar amfani ƙwarai, wadda zaka iya cire ta ta banki lafiya lafiya. Kuma insha Allah zan gwada maka a ƙarshen bidiyon ga yadda zaka fake referral ba tare da ka je ka arewa wani ba ko kayi mi. Insha Allah a wannan bidiyon wannan garaɓasa ce babba. Saboda haka ka biyo na ƙarshen wannan bidiyon domin ka gane. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo, inda a wannan bidiyon yau na zo maka da wani gagarumin application wanda suke ba da free update lafiya lafiya, suke ba da kuɗi wanda normal da sun kai 2000 normal zaka iya abin ka baka da matsala. Wannan fari fara ne, idan kana da referral ka tsaya kalla, ko da baka da referral zan gwada maka da zaka fake referral da yadda Allah baka da matsala. Saboda haka ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga yadda abin zai kasance. Na san ko da ka san shi zaka fahimci abubuwa da yawa har da fake referral ɗin da za mu gwada maka da yadda Allah. Saboda haka dan uwa mu fara aikin, amma kafin mu fara aiki, idan farko ake a wannan channel, kada ka mance da danna mun alamar subscribing, ka danna mun alamar ƙararrawa, ka zabi all. Ta haka ne idan mun saukar da bidiyo YouTube za su sanar da kai nan take. Dan uwa kada ka mance da like, like na da matuƙar amfani wurin mu, ka daure ka danna mana like. Mun gode, mun gode. Mu shiga cikin bidiyon. Ko da kana da tambaya zaka iya mana tambaya a comment section da yadda Allah. Yawwa, zan aje maka link naka a description domin ka je ka ɗauki wannan application in. Wanda ko da baka da link in, zaka rubuta sunan application in a Play Store kamar wannan sunan da na aje maka. Yanzu za mu taɓa, muna taɓawa zai wuce da mu cikin inda za mu ɗauko app in kamar da kuke gani. Ok, yanzu gashi na ya proceed da mu zuwa Play Store. Kana yi zai kawo ka nan ne. Kun ga sunan application ɗin Tmart Business App. Kawai sai mu sa install. Muna sa install sai mu jira ya gama loading. Ok, wanda yana gama loading ɗan uwa ba wani nauyi gare shi ba, kawai zaka taɓa continue. Yawa, bayan ka ɗauko shi kana taɓawa zai kawo ka cikin haka. Nan ne na farko zaka sa sunanka kamar da kake gani, nan kuma zaka sa phone number ka, nan kuma sai ka sa last name ɗin kawai, ma'ana in suna uku ne sai ka sa shi, sai ka sa phone number ka, sai ka sa email. Kuma wannan application in without phone, without in BVN ko kuma wani NIN number ko kuma menene, only phone number kawai ake buƙata, ita ɗaya ake needed. Yawa, sai yanzu ka sa, yanzu sai ka sa email ɗinka, sai ka sa password ɗinka. Zaka isko shi da wannan ne referral code ɗin, sai ka bar shi. Idan baka gan shi ba za a aje maka shi a description, kuma zaka rubuta shi kamar da kake gani gashi nan ne. Dole sai ka sa shi har zaka samu wa'annan kayan. Yawa. Ok dan uwa, kamar da kake gani gashi nan na sa suna na kamar da kuke gani, gashi na kuma na sa phone number, kuma na sa email, ka sa password ɗinka. Kawai sai ka sa referral code ɗin. Idan kuma ka isko shi sai ka bar shi, sai kawai ka sa create account. Sai kana tabawa zaka sa create account. Yawa, sai ka dan jira shi. Ok, kana sa create account zai kawo maka proceed. Kawai sai ka sa proceed. Yana kawo ka haka zai kawo ka nan. Kawai zaka taɓa nan sa gashi na ƙasa new business, gashi na ƙasa ko kana taɓa shi zai kawo ka nan wajen kamar da kake gani dan uwa. Kawai zaka sa business name ɗinka. Yawa, business name kana iya sa kowane irin suna kamar da kake gani. Yawa, mu bari yanzu mu sa haka. Yawa, kuna gani ko? Kawai sai ka zaɓa categories gashi nan na biyu ga kana zaɓa zaka zo ka zaɓa fashion, ka zaɓi fashion. Yawa, kana zaɓa shi kawai dama kai already Najeriya hake, in ba Najeriya hake ba sai ka taɓa ka canza ƙasar ka. Kawai sai mu sa create. Muna sa create nan ne za ku ga sun ba mu wani coins suna, bari mu gani za su ba mu ko ba za su ba mu ba. Ok, kamar da kake gani gashi nan sun ce muna business successful create. Kawai sai mu sa OK. Kana sa OK zai kawo ka nan wajen ciki, shine dashboard in wannan application in. Kawai sai ka zo ka taɓa inda aka sa tap to verify phone number. Gashi nan kuna gani, kana sawa za su nuna maka ga phone number kanan. Kawai sai ka sa continue. Gashi nan kuna ganin na sa continue. To kana sa continue zai wuce da kai kenan. Yana wucewa da kai dan uwa zai kawo ka nan wajen, za a turo maka da OTP cikin phone number nan da ka sa. Gashi nan kuna gani ko? Sai ka je ka sa OTP in, sai ka jira wa'annan second in su gama. Kafin su gama ma za a turo maka da shi ya. Yawa, sai ka jira. Ok, kamar da kake gani gashi nan yanzu na sa, kawai zan sa continue. Kana sa continue za ka sun ce maka verifying phone number successful. Kawai sai ka sa done. Kana sa done dan uwa zai kawo ka nan wajen. To kawai sai ka jawo ƙasa. Sai abu na farko da zaka yi, zaka zo ka taɓa inda aka sa nan add product. Gashi nan kuna gani ko? Sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka nan wajen, kana iya sa suna. Yawwa, kamar da kake gani. Idan ka sa suna kuna gani, bari in dan muku bayani.
Ok, zai kawo kana wani, kawai sai ka sa product, duk abin da ka ga dama ka sawa kana isawa. Kana isa sunan product ɗinka ko kuma ka sa sunan ka ma lafiya lau. Kawai sai ka zo ka zaɓi nan ne select category, kawai ka ƙyale shi, sai ka dawo ƙasa. Yawwa, sai ka jawo ƙasa. Kana dawo ƙasa, duk waɗanda sai ka ƙyale, sai ka sa nan selling price, gashi nan da ka ga ina nuna maka, sai kawai ka sa, kana iya sa haka kamar da kuke gani. Yawwa, kawai kana iya sa ma ko kuma haka, kuna gani ko 5,000. Kawai nan sai ka sa 10 ko ƙwara 100 ko kuma ƙwara 20. Ok, bayan ka tabbatar ka cika komi da komi, kawai sai ka jawo ƙasa. Kana jawo ƙasa, kawai sai ka sa add product. Yawa, kana taɓa za ka sun baka coins 50 successful. Kuna gani ko? Kawai sai ka sa okay. Kana sa okay, suna cewa "You will like to add more product?" Sai ka sa yes. In kuma baka so, kawai sai ka sa no. Yawa, gashi nan mun sa no. Muna sa no, kawai zai dawo da mu nan ne make sales. Gashi nan na biyu ko? Kana taɓa wannan na biyu din, zai kawo ka nan wajen. Kawai sai ka zo ka taɓa nan wajen. Kuna gani ko? Yawa, ko kuma kawai yana kawo ka, sai ka taɓa nan wajen. Gashi nan kwandon ga. Kuna gani ko? Sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, gashi na ce proceed to payment. Kana taɓa, gashi na ce no pin. Sai ka dawo, sai ka fara taɓa nan wajen. Nan za ka fara taɓa, kuna gani ko? Yawa, kana taɓa shi zai kawo ka nan wajen, zai ce tap here, gashi can sama. Kana taɓa, gashi na ya kawo ka, kawai sai ka sa proceed to payment. Kawai sai ka sa pay. Kana sa pay, gashi na ya ce "Are you sure I want to check out this sale?" Kawai sai ka sa yes. Gashi na kawai sun baka coins 50 shi ma. Kana sa yes, kawai sai ka sa okay. Kuna gani ko? Kawai sai ka dawo home. Kana dawo home, sai ka aka taɓa wannan debit management. Kana taɓa shi, kawai zaka diba ƙasa, gashi na inda ka sa add customer. Kana taɓawa zaka sa phone number ka, wai zaka sa enter name ɗinka, zaka sa mobile name ɗinka, zaka sa email address ɗinka, zaka sa kuma address ɗinka. Yawa. Ok, kamar yadda kake gani, gashi na yanzu na sa komi da komi. Kana iya ɗauko sunan ɗan uwanka ka sa da email ne gaba ɗaya ka sa. Kawai sai ka sa add customer. Kana taɓa add customer, gashi na ce maka sub, sai ka sa okay. Kana sa okay, kawai sai ka taɓa add transaction ɗin. Gashi nan kuna gani ko? Add transaction. Kana taɓa shi zai kawo ka nan wajen. Kawai sai ka taɓa add credit, gashi nan ne kana gani ko? Sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ka enter amount, sai ka sa amount ɗin da kake so. Kana isa 500, sai ka sa nan ne, kawai ka bar shi nan haka. Kana sa 500 ɗin ga kawai, ko kuma ka sa duk abin da ka ga dama sawa, kana iya sawa. Kana sawa sai ka sa sub. Kana sa sub, shi ma gashi nan sun baka coins 50 lafiya lau. Ka bi na komi da komi ɗan uwa. Kawai sai ka dawo ka baya. Kana dawo ka baya, yanzu sai ka shiga influence, gashi nan ne na uku, na huɗu kenan ko? Yawa, kana shiga zai kawo maka manage, gashi nan ƙasa. Kana taɓa wannan manage ɗin, zai kawo maka add new expenditure. Yana kawo ka nan wajen, zaka sa name ɗinka. Yawa, sai ka sa suna kenan na. In ka sa suna, sai ka sa amount nan, kuma sai ka sa category, sai ka sa remark. Kamar yadda kuke gani, bari mu sa yanzu kenan. Gashi nan kuna ganin mun sa ko amount. Bari mu sa haka, sai mu sa category ba komai, sai mu sa remark. Remark duk abin da ka ga dama sa, kana iya sa for. Kuna gani ko? Gashi nan kuna gani. To kawai sai ka sa, ka jawo ƙasa, ka latsa nan wajen, gashi nan add expenditure. Kana tabawa za ka ga sun baka 0 point. To nan ba mu samu ba, ba su ba mu ba kenan ko? Sai mu yi hankuri mu sa okay. Muna sa okay, sai mu dawo. Kawai sai mu dawo baya kamar haka. Kana dawowa za ka taɓa wannan na huɗu in ko in ce na biyar, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka ga ina ka sa add new customer. Kana taɓa sai ka sa email ɗin customer wanda kake so ka gayyata kenan na ko? Kawai sai ka yi haka. Yawwa, bari mu sa email ɗin wani. Yawwa, kana taɓawa za ka ga sun ce maka invite. Sai ka sa email ɗin, sai ka sa, sai ka latsa nan wajen. Kana latsa nan wajen, sai ka zaɓi wanda kake so. Kawai sai ka sa invite. Kana sa invite, za su nuno maka shi ma invite sent, an tura ma wannan email ɗin da ka sa. Kawai sai ka sa okay. Kana sa okay, kawai sai ka ƙara dawowa baya, sai ka taɓa my business. Shi wanga my business ɗin dama ka riga tun can already ka sa shi, to kana iya ka taɓa sai ka ƙara sa wani. Yawwa, kamar da kuke gani. Sai ka zaɓi categories, sai mu zaɓi fashion, sai mu zaɓi kawai create. Kana sa create, dama shi ka already ka ga ka sa, kawai sai ka sa okay. Kana sa okay, gashi na yanzu lafiya lau, ka gama komi da komi. Kawai abin da zaka yi dan uwa, sai ka dawo nan wajen. Gashi nan ne inda aka samu. Kana taɓa wannan more in, kawai zai kawo ka nan wajen, sai ka jawo ƙasa, ga inda aka sa invite friend, wai refer a friend. Kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai nuna maka coins inda ka samu gaba ɗaya, sai ka ɗan jira shi. Ok, gashi na ya ba mu coins 100. To sai ka je ka ta gayyata, ka ta gayyata. Kun ga gashi nan mun samu point 100. To gashi nan wayanda ba mu samu, gashi nan ba mu samu wanga ba, mu samu wanga ba. Kawai sai ka zo ka taɓa refer friend. Gashi nan kuna gani ko? Kana taɓa wannan refer friend ɗin, sai ka je ka tura ma duk wanda kake so ka gayyata, lafiya lau, baka da matsala dan uwa. Yawwa. To shine dama Ka tabbatar da ka sa wannan referral code ɗin. To kai ma nan za a baka referral code ɗin ka, nan za ka ga ya fito. To amma kafin ya to kana iya taɓa wannan refer ɗin. Kana taɓa refer kawai sai ka shiga, ma'ana ka shiga. Bari mu je yanzu kawai za mu tura. Gashi nan ne, duk wanda ake so ka tura ma sai ka tura ma lafiya lau. Kuna gani ko? Yawwa, bari mu yi haka. Gashi nan ne. To ga referral code ɗinka nan ne. Wannan ne shine referral code ɗinka, gashi nan ƙarshe. Ko kuma zaka iya zuwa nan, gashi nan shine referral code ɗinka, sai ka diba. Sai kuma ka koma cikin application ɗin, za su baka referral code ɗinka nan dai za ka ga ya fito. Kawai kai copy ne, kana yin copy lafiya lau. Kuɗinka sai idan kana so ka cire kuɗinka shine zaka zo ka taɓa nan redeem point. To gashi nan kuna gani ko? Point, duk point yana matsayin naira guda. To idan kana da point 2000, kana da ₦2,000, zaka yi withdrawal ɗinsu cikin bankin ka lafiya lau. Ni ina da wani abin account, to amma dai ba shi ba ne nan wurin. Yawwa, gashi nan kuna gani ko? Point gashi nan, idan kana point 2000 sai ka taɓa nan wurin. Idan kuma 3000 ne sai ka taɓa nan. Idan 4000, idan 5000 sai ka taɓa nan. Duk dai point ɗin da aka yi ka iya abin da zaka cirewa shine minimum withdrawal 2000. Sai ka taɓa. Da yanzu ya kai kawai za a nuna mu taɓa kawai. Da mun taɓa lafiya lau, za mu sa account number mu da komi da komi, mu yi komi da komi. Saboda haka ga ayi wasa da wannan application in za a samu alkhairi ƙwarai sosai. Yawwa, idan ka gayyaci mutum za a ba point 150, shi ma za a ba shi 150. Amma ni kun ga na samu ₦100 saboda akwai inda na yi missing. Yawwa, haka nan za ka yi wannan application. Saboda haka ga ai wasa da wannan application. Idan kana tambaya za ka yi mana tambaya a comment section, muna nan ne. Yawwa, sai kuma idan kana so ka yi referral in ma'ana referral, fake referral, abinda za ka idan kana so ka yi fake referral, kawai sai ka hito application in. Yawwa, amma ba kowa zai iya ma wannan abun ba, ba kowa zai yi wannan fake referral ɗin ba ya daidai. Kana iya yi kai su ki baka, kuma kana iya yi su baka. Yawwa, abinda kawai za ka yi dai shine kawai za ka zo wannan wajen ina application, kun ga application nan ko? Kuna gani gashi nan. To sai ka danna application, kana danna application gashi nan an nuna app info. Kana taba shi sai ka latsa nan sa app in storage app. Kana taba shi sai ka je ka goge, ka zo ka latsa nan ne clear cache, kuma ka latsa clear storage. Kana yin haka nan ne kawai sai ka dawo baya. Kana dawowa baya sai ka goge application in. Idan ka goge application in kawai sai ka je ka ƙara ɗauko wani application in ka buɗe, ko kuma kafin ka buɗe sai ka yi rebooting ɗinta, ka danna waya. Ma'ana kun gane rebooting ko? Yawwa, kawai sai ka danna waya kamar yadda kake gani. Idan ka danna waya lafiya lau sai ka yi rebooting ɗinta. Idan ka yi rebooting ta dawo, kawai sai ka je ka ƙara ɗauko wani application ɗin. Kuma kana iya yi ba sai ka yi rebooting ba kuma ta yi lafiya lau. Kun dai gane da ke nufi ko? Fake referral kenan ne. Ba kowa zai mawa ba, ga wani ya ce na gayi ai na ya ƙarya ko ne. Ba kowa zai yi ba, amma yana yi lafiya lau. Kuma mun saba gwadawa, ba wannan application ɗaya ba, mun yi lafiya lau. Saboda haka shine fake referral. Saboda haka dan uwa, idan kana tambaya kamar tambaya a comment section. Yawa, muna online da yadda Allah, ko kuma zaka iya tambayar mu in number muna nan ne a description, za mu aje da yadda Allah. Saboda haka mun gode, mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da kai a bidiyo na gaba.